إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 118, yau 9 ga watan Dulqa'ada, watan 11, bayan shekarar ta 46 bacin ɗaure 1000, yau 7 ga watan Mai, watan 5, 2025. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 277, 277 daga ɓangaren hagu, sakin layi na uku. Ɗaya littafin shafi na 262, 262 daga ɓangaren dama, sakin layi na uku daga tsakiya. Idan ba a manta ba, muna cikin bayanin da yake ta'arifi game da wato al'iman da kuma saɓanin malamai game da ta'arifin iman daga wajen wato a'immat Ahlus sunna wal jama'a min salaf, su Imamu Malik wa Shafi'i wa Ahmad da ahlul hadith, da kuma ra'ayi wajen Imamu Abi Hanifa da ta'arifin imani gare shi, da kuma ra'ayin su Kullabiya da makamantansu. To za mu tsaya a inda malam yake cewa ومن يرى الخط الثخين دون التدقيق إلا بزجاجة ونحوها, ومن يرى عن قرب زائد على العادة وآخر بضده. Nan yana magana ne akan wato mutumin da yake baya iya gani sai da gilas. Idan ya kasance mutum baya iya gani sai da gilas, kaga ba zai iya hango gaskiya ba ran da babu gilas. Sannan ya kawo magana akan waɗanda duk mutumin da ya samu kafirci, wato ba shi da imani, wato kamar makaho ne amma ga ido baya gani. Duk wanda ya kasa gane gaskiya ko baya son addini, makaho ne da idonsa amma ko idonsa baya masa amfani, ko da baya son addini, baya son abin da zai nuna masa hanya ta Ubangiji. To ya ce wa lihada, saboda wannan, wallahu a'lam, Allah shine fi sani. Qala shaykh rahimahullah, wato malam ya faɗa, yaran na musu magana su wane ne, a duba ga su waye nan gaba in za su ci mana haka su sake zuwa masallaci. Na'am. Yake cewa ahluhu fi aslihi sawa, wato ahlin imani, musulmi kenan, da kuma wanda ya shiga cikin musulunci, dukkaninsu a cikin asalin imani daidai suke. Yace yushiru ila anna tasawi innama huwa fi asli. Yace nan yana nuni akan cewa wato daidaiton da aka samu a cikin waɗanda suke intisabi zuwa ga musulunci a asalin imanin ne. An san akwai asalin imani, wato mutum da hankalinsa ya waye ya gane menene imani, menene Allah, menene musulunci. To a lokacin me zai ɗora ne aiki tukuru neman aljanna. Haka mutumin da ya musulunta ya gane cewa lallai ba wani addini sai addinin musulunci, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. To yana gane wannan mai zai sai fara aiki, ya fara sa bulo, yana gina, yana ginawa, yana yi gaba, yana matsawa, yana gini. To a ina muka haɗu gaba ki ɗaya? A asalin imani, amma kowa aikinsa daban. Wani ƙoƙari yake wajen ijtihadi, wani ƙoƙari yake wajen karatu, wani wajen ibada, wani ƙoƙarin tintintini game da halittar Ubangiji da sanin Allah. To haka ba mu zama ɗaya ba. A ya ce shi abin da yasa ya haɗa, ya ce duk wato ahluhu ahlul iman, mazuwa imani daidai suke, ya ce huwa fi aslihi, a asalinsa. Wala yalzamu minhu tasawi min kulli wajh. Yace ba dole ba ne kuma a ce an samu daidaito ta kowane ɓangare, a ce dukkaninmu musulmi ibadan mu a cikin sallah daidai muke, yadda za ka yi sallah haka zan sallah, yadda za a ban lada haka za a baka lada, haka azumi daidai muke, yadda ka fahimci aikin haji haka na fahimce shi, yadda ka fahimci ba da zakka haka na fahimce ta. Haka ma yanzu ba dole ba ne a imani ta yi daidai muke, amma ko da aka ci gaba sai ka fi ni, to ka fi ni kutsa cikin imani. Malam ya ce bal tafawata darajatu nurin, Sai dai akwai tafawut, wato fifiko na darajoji da ake samu, darajar mai la ilaha illallah. Bi ma'ana la ilaha illa tana daraja, yadda ka faɗe ta da bakinka, zuciyarka ta ƙudurce, to irin yadda ka fahimce ta, mukhlisan biha qalbu, wato ya tantance wannan la ilaha illallah dan Allah ya faɗa kuma Allah ya nufa, kuma yana gane, ina ganin darajarta da girmanta, to lallai akwai darajoji. Wani kawai bakinsa ne ya faɗa, wani bakinsa ya faɗa ya san ma'anar, bai kawo ma'ana a ransa ba, amma ya san ma'anar. Wani bakinsa ya faɗa ya san ma'anar, ya kawo ma'anar. Wani ko bakinsa ya faɗa ya san ma'anar, ya kawo ma'anar, sai kutsa cikin bincike game da ma'anar. Wani ko bai kutsa ba, wani ma da kyar ke faɗa, ballanta ma ya san ma'anar me ake nufi da la ilaha illallah. Malaki cewa a nan bal darajatu tafawutu darajati nur la ilaha illallah fi qulubi ahliha la yahsiha illa Allah ta'ala. Yace ba wanda ya san darajoji da steps, levels da ake shiga wajen sanin la ilaha illa da matakai sai Allah. Fa minan nasi man nuru la ilaha illallah fi qalbihi kashams. Yace a cikin mutane akwai wanda hasken la ilaha illallah a cikin zuciyarsa yadda ƙasar rana haka yake. Imani malam, imani mai ƙarfi, Allah ka ba mu wannan imani. Wa minhum man nuruhu aw nuruha fi qalbihi kal kawkab ad-durri. Wani kuma faɗin la ilaha illallah da imaninsa game da la ilaha illallah a cikin zuciyarsa yadda ka san irin tauraruwan nan mai haske a sama, kama a ce Jupiter alal misali. Mu a duniyar mu kenan, in sun gano wata duniyar da ta haɗe duniyar mu gabaki ɗaya, sun da duniyar mu star ce da kuma planets ɗin da suka kewaye ta, ita ce wato duniyar planets ɗin da muke ci, sun ɗin da muke amfani da ita. To ita wannan ranar da suka hango ta, za a iya sa wato ranar mu guda miliyan 8 a cikinta. Kuma inda suka hango ta can nesa suka hango ta. Labarin ma a fita daga cikin inda muke a je wajen ba zai yiwu ba. Ina jin tun 1964 suka aika da wata star take tafiya, ta yi wajen biliyan kilometers a sama, amma har yanzu bata fita daga cikin duniyar mu ba. Akwai wani sa kiran suna Darbu Tabbana, wajen black hole ne. Daga baya suka gane cewa mu ma a cikin inda muke, duniyar da muke, akwai black hole a tsakiyar mu, kuma na kewaya a cikinsa anti-clockwise kamar da ake dawafi, haka star suke kewaye wannan kewayen, ba wanda san menene shi. To har yanzu wannan star ɗin da aka jefa ta ta ɗan adam, tauraro ɗan adam, bata fita daga cikin duniyar mu ba, balta ta hango me yake wajen nan. Kuma har yanzu bature bai gama karance da sanin tauraron da suke cikin duniyar ba gaba ki ɗaya. To ala kulli hal, irin gwargwadon yadda ka fahimci la ilaha illallah, yadda zaka samu irin wannan daraja. Malam ya sake cewa har ila yau game da wannan, wani kuma wa akhar kal mish'al al azim, wani kamar ƙato fitila irin najma ɗin nan, irin gidajen masu kuɗin nan, akwai wata star za ganta a falon su dan kare da gaske, ga nauyi ga tsada. Akwai ta a masallacin Dubai suna kawo ta, har mai ma akwai ta yan kaɗan haka. To saboda haka Allah shi mutu. Raji al-mudi, wanda kuma imaninsa da ƙarfin imanin da hasken yadda ka san as-siraj al-mudi, wato kaman fitila ce wadda muke kunnawa take dan haske haka. Yace wa akhar kas-siraj ad-da'if, ɗaya kaman a ci balbal ko kendir mai rauni, wanda za ka a ci balbal yanzu ba ka yi karatu da ita ba da daddare, ba ta biya maka buƙata ba. To haka malam ya kassama ya rarraba darajojin haske na imani a cikin zukatanmu, wani kamar rana, wani kamar katuwar tauraruwa, wani kamar irin ƙato fitilan nan za ganta a wasu masallatai ko kuma gidajen masu kuɗi tankamemiya, wani kuma kamar irin ƙato fitilan da ake samu ko kamar wannan, wani kuma kamar ɗan kendir ko a ci balbal. Haka imanin sa yake. Allah ka samu haura nan. Wala ce walihadha tazharu al-anwaru yawm al-qiyamah bi aymanihim wa bayna aydihim ala hadha al-miqdar. Wace irin wannan ne za ga imanin mutane ya bayyana ranar gobe kiyama. Ga imanin su nan a ganan gaban su da hannayensu, shine miqdarin abin da suka samu.
Bihasbi ma fi qulubihim min nuril iman, ya danganta ga yadda suke da hasken imani a cikin zukatansu da kuma tauhidi, ta Allah da sanin Allah, tunda babu imani idan babu tauhidi. Haka kuma tauhidi ba zai amfani ba idan babu imani. Ilman, da ilimin wannan al'amari, wa amalan, da kuma aiki da shi. Wa kullama ishtadda nuru hadhihi al-kalima, a duk lokacin da hasken wannan kalma ta la ilaha illallah ta faɗaɗa, ta girmama, wa azuma, ahraqa min ash-shubuhati wash-shahawati bihasbi quwwati. Wannan hasken imani na la ilaha illallah yana ƙone shubuhohi. Me shubuha? Me shubuha? Shubuhar da ta sa kai shakka game da Allah, kai shakka game da Alqur'ani, kai shakka game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai shakka game da gaskiyar ma addinin musulunci din, kai shakka akan ma hanyar da kake daidai ce ko ba daidai ba ce. To ƙarfin imanin ga sai ƙona maka wannan, kamar yadda yake ƙona me ash-shahawat, sha'awanceceniya na zuciya, san saɓon Allah, san jin daɗin rayuwar duniya, san ka ci, san ka sha, san ka hau, san ka bayyana, san a san ka, kaucewa ahlullah, wannan sun yi dama, kai kai hagu. To duk irin wannan, idan aka samu kuwa ta la ilaha illallah, tana ƙone irin wannan abubuwa. Allah ka sa ta mata ƙona irin wannan abubuwa. Bihaythu innama rubbama wasala ila halin la yusadifu shahwatan wala shahwa. Saboda tayu wannan ƙarfin imanin da hasken da yake cikin zuciyarka zai kai wata marhala, wani matsayi wanda ba ta yadda za a iya ci karo da sha'awa ko kuma shubuha a cikin zuciya. Wala zamban, ba wani zunubi da zai samu shi a gabansa ko su ci karo a hanya, sai wannan haske ya ƙona shi ko da ƙarfinsa. Yasa wani sa'in sai ka ga mutum ya zo zai fasikanci, zai saɓi Allah, sai imani ya zo ya hana shi. An naushe ka, an zage ka, an ci mutuncinka, kana da iko karama, sai imani ya zo sai ya hana ka. Kawai da fuska kamar ma ba yi ba. Ai wani abu dan a ɓata maka haushi, a taɓa iyaye, a taɓa masoyanka, ka ji abin ya gigita ka, imani ya zo ya hana. Wannan hasken yana ƙonawa. Kana tafiya akan hanya siratullahi almustaqim, sai wani irin masu ra'ayin nan na ɓata musulunci, ka ji wani ra'ayi daban kamar haka ne, da zuciya ta ce a'a, ba haka ba ne, sai wannan haske zo ƙona wannan magana, ka kuma kan jadda. Me ce jadda? Asalin hanyar maki sallam da sahabbansa, tunda abu ne mai sauƙi. Wani malami yake cewa kullu ilmin, duk wani ilimin da Annabi sallam bai san shi ba a musulunci, inda a musulunci yake, to ba ilimi ba ne. Duk wani ilimi ta ibada, ta bautawa Allah, duk wani aiki na ibada na bautawa Allah, Annabi sallam sahabbai ban san shi ba, to ba ilimin da aka dogara shi. To faqis alaihi, kai kiyasi akan sa. In ma ya batar da mutum, in ma ya lalata tafiyarsa, ko kuma mutum ya tsira da kyar. Wani ya danganta ga irin imaninsa da sanin Allah da kuma da ke yaƙin sha'awanceceniya da shubuhoyi da cikin zuciyarsa. Mallah ce wa hadhihi halu sadiqi fi tauhidi, ya ce wannan shine halin mutumin da yake mai gaskiya a cikin zuciyarsa, a cikin tauhidinsa. Yace fa sama'u imanihi qad hurisa bin nujum, kaga saman imaninsa an aiko masa da taurari suna kare shi, suna kare imani min kulli sadiqin, na daga duk wanda zai fauce zuciyarsa ko ya sace ta, ko ya sace masa imani. Yanzu imani ake sacewa. Akwai inda zaka je ka sai da imanin cikin sauƙi, to akwai inda ma imanin sace shi ka neme shi ka rasa, kai baka samu kuɗin ba, Allah kiyaye, kuɗin zunubi, kuma an sace imani, batan batan take. Ba gwara manta ka ce da gwara, me gwaran ka ɗauka cewa gwara ka sai da imanin ka samu kuɗin duniya, kuɗin haram. To da haram ne, haka babu dama. Amma dai wancan dai ya fi illa, ka je a sace imanin ka baka sani. Shine mutum ya fita dan Allah, ya bar gida saboda Allah, ya je ya karke a inda ya saba Allah, da kansa ya kai kansa inda ya saba Allah. Allah ya mu. Yace wa man Arafa hadha Arafa ma'ana qawli sallam, duk wanda gane wannan sirrin ya.
Ya gane ma'anar sirrin faɗin sa sallam, inna Allah harrama 'ala an-nar man qala la ilaha illa Allah. Sallam ce lallai Allah ya haramta wuta ga mutumin da ya ce la ilaha illallah. Ba kai ba wuta inda ka ce la ilaha illallah. Amma akwai sharadi, yabtaghi bi dhalika wajha Allah, yana neman yadda Ubangiji da faɗin sa la ilaha illallah. Wato dan Allah ya faɗa, kuma ga Allah yake neman nema, yake neman lada, yake neman yadda, ba da gangan mu ba, riya ba, ba san a san shi ba. Wannan hadisin ya ce sai Bukhari, hadisi mai lamba 425, hadisi mai lamba 1186, hadisi mai lamba 5101. Imam Muslim ya rawaito hadisi mai lamba 33. Yace wa qawl da faɗin sa la yadkhulun nar man qala la ilaha illallah. Shi ma ba zai shiga wuta wanda ce la ilaha illallah. Ba kawai mutum ya faɗi la ilaha illallah ba sanin ya shantake, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ai su sun tsallake, sun tudun mun tsira, aljanna ta ce ta babansu da iyayensu. Ba haka ake nufi ba. Yasa wata rana ce mukhlisan biha qalbu. Sai ka samu sakankancewa da wannan kalma la ilaha illallah. Sai ka ce tana yawo a cikin uruqika, a cikin jijiyoyinka, a cikin jininka, a cikin ƙashinka, a cikin tsokarka. In ka buɗe ido za ka ganta, in ka rufe ido za ka ganta, in ka toshe kunne za ka ji ta, in ka buɗe kunnenka za ka ji, in ka furta ita za ka furta, in za ka shaka ita za ka shaka. La ilaha illallah. Ta'ishu ma'aha wa tahya ma'aha wa tamutu ma'aha. Allah ka samu ta daidai. Mana cewa ma ja'a min hadha an-naw'i min al-ahadith, da irin hadisan da suka zo a bisa wannan nau'i wanda suka nuna girman la ilaha illallah, allati ashkalat ala kathirin minan nas, wanda wannan hadisi sun samu wasu mutane sun samu iskali, matsaloli game da fahimtar wannan hadisi, sun kasa gane hakikaninsa, sun ɗauka in ka faɗa shikenan. Na'am, akwai wanda in ya faɗa shikenan saboda har zuciyarsa, wanda kuma bakin ne ya faɗa kawai, wani ko bakin ya faɗa amma dan kada a ce bai faɗa ba. Yace hatta dhannaha ba'dhum mansukha, har sai da suka ɗauka wannan hadisan saboda rangoman da saukin da daɗin da gardin yayi yawa, kamar mutum ya shiga aljanna free of charge ba aiki. Suka ɗauka ma hadisan asallam ya an goge su, shari'a ta goge su, mansukha ce. Wa dhannaha ba'dhum qabla wurudi al-awamir wan nahy, wani suka ɗauka wannan hadisan sun zo ne kafin umarni da aka yi wajen aiki na alkhairi da kuma hani abubuwan da ba su da kyau, kafin umarni su da hana-hane su a cikin musulunci, kamar su ne farko, amma ba haka ba ne. Wa hamalaha ba'dhum ala nar al-mushrikin wal kuffar, wani suka ɗauka a abin da ake nufi a ce mutum bai shiga wata ba, ana nufin wutar kafirai ake nufi. Eh, wutar mushrikai da kafirai ita ce baka shiga ba, amma akwai wutar musulmi sai ka shiga tsundum. Allah ya mu. Wa awwala ba'dhum ad-dukhul bil khulud, wani suka ce a ai dukhul fi nar ake nufi, ila nar din dukhul ɗin nan khulud ake dawwama. Wato musulman ce la ilaha ba zai dawwama a wuta ba, amma zai shiga. Duk ƙoƙarin cewa saboda hadisin yayi garabasa wa nahwi zalika, makamanta haka. To insha Allah mun muna aljanna insha Allah. Malai ce wa shari'u, kaga ma'aikin sallan mai shari'a salawatullahi wa salamuhu alaihi, wato salatin Allah da tsaya da amincin Allah su tabbata a gare shi sallam, lam yaj'al dhalika hasilan bi mujarrad qawli al-lafzi aw qawli al-lisan faqat. Dan sallam bai sanya wannan fadan da ya faɗa ba kawai in ka faɗa da baki shikenan ka samu, ba haka ba ne. Yace fa inna hadha min al-ma'lum bi-ittirar min din al-islam, ya ce saboda wannan abun a bayyane yake a cikin addinin musulunci bi-ittirar, ko ina da ko ina bayanai sun tabbata a cikin musulunci, ayan Qur'ani da hadisai akan lallai ba haka ake nufi ba. Yace fa innal munafiqina yaqulunaha bi alsinatihim, kaga munafikai suna faɗa da bakin su, an ce la ilaha illallah, za a kira sallah su amsa su zo masallaci, amma munafikai ne. Kaga ashe ba haka ake nufi ba. Yace su kuma, ya ce wa hum tahta aljahidina fi ad-dark al-asfali min nar, su kansu munafikan suna ƙasan ƙasan wanda suka yi inkari akan la ilaha illallah, suna ƙasan ma kafarai aljahidin, amma su zo sun ce la ilaha illallah, sun sallah a masallaci, sun amsa kiran ladan. Nace fa innal a'mala la tatafadal bi suwariha wa adadiha. Nace kaga ayyuka la tatafadal bi suwariha, ba a samun fifikon ayyuka ta hanyar me nau'o'inta, nau'in ayyukan nan ko kuma adadin aikin da zaka yi.
Alga misali a ce wannan shekararsa 100 yana sallah, yana azumi na aikin haji. Shi ko ne zo duniya yayi shekara 20 ya mutu. Da wani yawanci Allah sarki, ai shekara 100 nan ya fi wannan aiki a duniya, ya fi shi aljanna. Wanda wannan shekara 100 a duniya na shekara 20 ya koma ga Allah. Ashe ba da shi ake duba ba. Sai mutum ya zo shekara 500 a duniya yana ibada, shine sallah, shine azumi, shine aikin haji. Sai mutum ya zo shekara 20 yana balaga, ran da ya balaga yi aiki ya yi wannan ranar ya mutu shiga aljanna ya faɗin shekara wanda shekara 500 samun lada, samun aljanna. A ce wa inna tafadulu bi tafaduli ma fil qulub. Yace abin da ake fifita ayyuka da samun gamsuwarsu da yadda su a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala shine yaya zuciyarka take, ya ka karɓa ayyukan nan, me labarin zuciya game da aikin da kai. Tuntun muke sallah, tuntun muke azumi, tun ba mu waye ba, ba mun wayo ba, har muka yi wayo muke yi, alhamdulillah, Allah mu gode maka. Wallahi mutum bai hankali ba sai batan batanta. Ya zo ɓata rayuwarsa shekara 40, 50, 60, 30, 20, amma duk bai sanya wannan aiki a cikin zuciyarsa ba, ba ikhlasi a ciki, baya updating ɗin zuciyarsa, me ya kamata ya gyara a cikin zuciyarsa, ya ƙarfafa imaninsa, baya wannan. Yace wa ta'ammal, ya ce kai ta'ammuli hadith al-bitaqa, hadisin da yake magana akan za a kawo bitaqa a rubuta la ilaha illallah allati tuda fi kiffa, wanda za a sanya a skeli, wani ɓangaren skeli, ɓangaren dama, wa yuqabiluha 99 sijallan, sannan ɗaya kifar ɗaya ɓangaren skelin a kawo irin scroll ɗin nan, takaddun nan da ake nannaɗe su, ake warware far a warware su, in aka buɗe ɗaya ka sake ta iyakacin ganin ka maddal basar. To irin su guda 99 za a kawo su, duk ya naushi wannan, ya zagi wani, ya ci hakkin wani, ya yi kaza, ya yi sabon Allah, ya yi kaza, a sa a gefe. Kullu sijillin minha maddul basar, kowane sijil takarda ɗaya da za a buɗe iyakacin ganin ka. Fatathqulu al-bitaqa, amma wannan bitaqar da take kawai mai aka rubuta cikin la ilaha illallah ba kawai bace, sai ta yi nauyi, nauyin da ya fi na wannan takardar. Wa tatishu sijillat, wadan takardun da aka yi na sabon Allah kala kala su zama ba su da nauyi, ne tatish ba su da nauyi, ya zama khaffat waznuha, ya an kamanta su da la ilaha illallah ba su da nauyi, amma ga sun fita yawa. Fala yu'adhabu sahibuha. Haka wannan hadisi daidai yake da wannan hadisi, sai mun ce la ilaha illallah wuta ba ta kona shi ba. Shi ma wala yu'adhabu sahibuha, wanda ya faɗi wannan la ilaha illallah din ba za a kona shi ba. Kuma ana samun wannan mutum ya faɗi la ilaha illallah alaga misali sau miliyan a rayuwarsa, sai kasance ɗaya ce kaɗai Allah ya karɓa, kuma ta ce mai wannan darajar, ya tsira. To me zaka ce idan mutum ya faɗa sau 5 Allah ya karɓa, sau 10 Allah ya karɓa, sau 20 Allah ya karɓa, sau 100, sau miliyan Allah ya karɓa, mutum ya tsallake. Allah ka sa muna cikin su. Mallan ce wa ma'lumun anna kullu muwahhidin lahu mithlu hadhihi al-bitaqa. Yace ko ya sani cewa lallai duk mai kadaita Allah ya da wannan bitaqa, la ilaha illallah. Wa la ilaha illallah tana maganin talauci, la ilaha illallah tana ƙara wadatar zuci, la ilaha illallah tana maganin yunwa, la ilaha illallah tana ƙara imani, la ilaha illallah mabudin shiga aljanna, la ilaha illallah mai ƙara kwarjini a gaban abokan gaba, la ilaha illallah. In ka manta ilimi ko ka manta aya, ka faɗi la ilaha illallah, sai Allah ya da maka da ita, sai ka tuno da karatun da ka manta. La ilaha illallah tana cire kasala, la ilaha illallah. Ita in ka tashi ranar gobe kiyama zaka ce la ilaha illallah. In ka tashi daga bacci zaka ce la ilaha illallah. Kai la ilaha illallah sai mutum ya faɗi fa'idojinta sun kai 100. La ilaha illallah. To me zaka ce ga mutumin da ya faɗi ta kyakkyawan zuciya? La ilaha illallah. Duk da cewa haka ne, amma wannan ba dama bace mutum ya je ya ta saban Allah. Mutum ya samu lokaci kyakkyawa ya faɗi la ilaha illallah mai kyau, sannan kuma ya samu Allah. To amma sai ka ga mutumin da ya haka, sai ga Allah ya hana shi saban Allah. Sau da yawa wallahi in dai ya samu lokaci ya keɓe ya faɗi la ilaha illallah mai kyau malam har zuciyarsa da wannan darajar, sannan ya ce zai koma kuma ya samu Allah, sai ga Allah ya hana shi.
In zai tafi a keke, keken iska ta sashi, ko babur ɗin wani ya ɗauke shi ko ya tashi wallahi, ko kuɗin da zai tafi babu, Allah ya hana shi kuɗin. Ko kawai imanin ya zo ya ce sabon Allah ne ba zan ba, kawai imani ya zo ya hana shi. Wato la ila ta ƙona wannan shubuhar, ta ƙona wannan sha'awar. Malam ya ce wa kathirun minhum yadkhulun nar, ya ce daga cikin su za su yi kauta. Yace akwai kowane muwahhid mai kadaita Allah ya da wannan bitaqar la ilaha illallah, amma wasu da dama da su za su shiga cikin wuta. Wa ta'ammal ma qala bi qalbin qatil al mi'a, ya ce ka tuna abin da mutumin ne ya faɗa da zuciyarsa, mutumin da ya kashe mutane 100 ɗin min haqa'iqil iman, kuma da tabbatar da imani. Malam ya ce allati lam tashtaghilhu inda siyaqi an sayr ila alqarya. Mutumin da ya kashe mutane 99 yana so ya tuba, aka ce akwai wani mutum mai ibada, bawan Allah mai ibada, je same shi, ya gaya masa abin da ya dame shi, ya ce ina so na tuba. Ya ce mai kai? Ya ce na kashe mutane 99. Ya ce a irin ku Allah ba karɓar irin ku, kun yi da yawa, kun more. Ya ce haka ce? Ya ce i. Ya haɗa ɗarin da shi. Can daga baya sake abin fa bai kyau ba, ya kamata dai na tuba. Ya sake tambaya wa za a gaya masa, ya gaya masa akwai malami, shi ne bambancin malami da mai ibada. To shi mai ibada kullum azumi yake, kullum kiyamul laili, kullum zikiri, yana shan wahala. Kai ka ɓata lokaci shekara 50 kana morewa. Daga misali mentality da nake so na gaya muku, ya sha wahala shekara shekaru yana bauta Allah, kai ka zo lokaci ɗaya ka yi ɓannar da shi bai taɓa yin irin ta ba, kuma ka shige. Tunanin ɗan adam kenan. Malam ya samu malami ya gaya masa, a irin ku Allah yake nema, Allah ko da kai zanubi ya haɗa hantar sama, Allah zai yafe maka. Amma ina ganin ka bar ƙasar da kai sabon Allah zuwa ƙasa sabuwa wacce ba saba Allah. Haka mutumin nan tafiyar da yi zuwa sabuwar ƙasar da bai taɓa saba Allah ba shine imani. Hijira fi sabilillah, hijira fi sabilillah shine tambayar da aka taɓa yi mana wani lokaci. Mutumin da yake zuwa Lagos ya shiga irin motar nan, bus ɗin nan, ga maza ga mata, ko wanda suke zuwa Misira, za ga Misira haka ne, ɗalibai za su je makaranta, ga matan Larabawa tsirara, ban ce tsirara ba dai, amma kayansu a matsi, kuma ku haɗu a cikin bus. In ka zauna, ta zauna tashi, to wannan kun ba zama ta ba, kana tsaye ta zo, ba yadda za a yi. Ko inda ka je ɗan tsayen inda za ka ƙure mace ce, kuma wata mutum ta biyo ka ta baya, sun sa ka tsakiya, za ka yi sai ka hijira da zuciyarka, kan baka wajen, ka zama dutse, ka zama dutse. Wannan sai babban mai imani zai zama dutse. Kuma kar ka ce baka iya ba, gwada haka. Wannan ba hujja bace ka ga mata a daidai sahu ba mu shiga daidai sahu don ka gwada imanin ka. A'a, kada ka shiga, kada ka gwada, sai ka bata. Amma idan Allah ya jarrabe mutum ya zama dole ba yadda za a yi sai irin wannan, to mutum ya hijar da zuciyarsa, kuma Allah ne ke bashi wannan karama. Allah ka ba mu irin. To malai yake cewa, ya ce ƙoƙarin da yi zuwa an sari ila alqarya, ya ce wa hamalatu wa huwa fi tilka alhal an ja'ala yanu'u bi sadrihi wa huwa yu'aliju sakarat almaut. Yace wa ta'ammal ma qama bi qalbi albaghi min aliman. Yace ta'ammal, ya ce kai tunani akan yadda abin da ya zo cikin zuciyar wannan wata karuwa na imani. Ashe tausayi ma imani ne, tausayi ma imani. Haisu naza'at muqaha, ta cire mayafinta wanda take rufe fuskarta da shi. Wa saqatil qalba, ta shayar da kare min arraqiya, daga wannan rijiyar. Fa ghufira laha, Allah gafarta mata. Wa ya san abin da take? Shari'a ma cewa ta mata wace ce wannan? Baghiya ce, albaghi wacce take lalata ko karuwa ko mazinaciya. Wasan shekarun da ta yi tana yi, ta yi ma ta fito da gida sai da aka yi. Amma kalli wannan abin ya sa ta shiga aljanna. Yace wa hakaza al-aqlu, ya ce haka hankali yake aidan, fa innahu yaqbalu at-tafadul. Hankali yana karɓar me fifiko. Hankalin mu ba ɗaya ba ne, ba ta sawi yake tafiya ba. Dole a hankalin wani ya fi na wani, na wani ya fi na wani. Kuma za a iya samun lokacin da hankalinka ba shi da ƙarfi, ka ba shi abinci, abincin da hankali yake buƙata, Hankalinka ya ƙaru, ya ƙarfi. Kuma za a yi samun hankali mai ƙarfi saboda rashin abincin da yake so ya lalace, ya zama mara lafiya. Mutum ya kasa bambance sabon Allah da aikin lada. Ko idan hankali ya samu abinci, mutum ya bambance tsakanin sabon Allah da aikin lada, ya bar sabon Allah nan ya kama aikin Allah. Allah ka samu dace. Ya ce fa innahu yaqbalu at-tafadul wa ahluhu fi aslihi sawa. Kaga mazuwa hankali a wannan farkon hankalin a asalin su daidai suke. Su mazuwa hankali. Mustawuna fi annahum uqala gairu majanin. Yace daidai suke asalin su cewa dukkanin su, wato first level, wato kuma yadda mataki na farko, first level, second level, third level, zuwa inda za a je imma 100 levels alal misali. To matakin farko menene shi? Duk mun haɗu masu hankula, mun haɗu a mataki na farko, mu ba mahaukata ba ne. Misali haka malam ya ce. To yana so kwatanta mana cewa dukkan musulmi wanda ce ashhadu an la ilaha illallah rasulullah, mun haɗu a mataki na farko na imani. To amma idan aka ci gaba sai a bambanta. Kamar mutane su haɗu a irin station ɗin nan, tashan mota ko kuma gidan shan mai fetur. Motoci 20 ko 15 su kai hanyar Kaduna. A fita tare, zin zin zin, to inda tafiya tare da su tafi, inda tafiya ta tafiya sai ga ana barin wata mota a baya. Eh, mai ƙarfi shi ke gaba. Haka tafiya take. Mai mota zungure da mai irin danna roga ɗin nan, sai ta danna tana gaba, tana mai da iska baya. Shi gwanda sai an cik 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 an tura, an danna kuloci an tafi. Da yadda aka yi. Akwai wani tudu a hanyar Zaria, in kana tafiya, in injin motar ka ya fara taɓuwa, in ya zo wajen sai ka ji na ɗan baya kaɗan. Yana baya kaɗan. To da injin ya kusa bugawa. Allah ke yi. To malam ya ce, a asalin hankali, ga mazuwa hankali duk daidai muke, saboda dukkaninsu ba mahaukata ba. Wa ba'dhum aqalu min ba'd. Amma idan aka ci gaba, zaka tada wani shashi, wasu ɓangaren mutanen hankalinsu ya fi na wani. Wa kadhalika al-ijab wa tahrim. To haka magana akan wajabta abubuwa, ko wajibi ne a yi ko kuma abin da yake haramun ne. Fa yakunu ijabu duna ijab. Ana samun abin da yake wajabtawa ce amma ba wajabtawa ce ta hakika. Wa tahrimun duna tahrim, da kuma abin da zai zama haramtawa ce amma ko ba haramtawa ce ta hakika. Hadha huwa sahih. To da mataki ne na farko. Dukkanin su ijabun a farko ake ne, matakin farko, tahrimi a mataki na farko. Saboda yadda zaka fahimci abu haramun ne ko abu wajibi ne, daban yake da in ka saba aikata haram din, za ka gane ashe ka lalle wannan abu fa ya kamata a dakatar. Ko kuma abin da yake wajibi ne ka aikata shi, farko yadda zaka ɗauke shi daban, da kuma in ka saba aikata shi abin da ke wajibi ne, in ka ci gaba ce ka wannan fa akwai fa'ida fa, ya kamata a ci gaba, akwai bambanci. Ace hadha huwa sahih, ace wannan shine daidai. Wa in kana ba'dhum qad tarada dhalika fi al-aqli wal wujub. Duk da cewa wasu malamai suna ganin sun kautar da wannan magana akan a magana hankali da kuma abin da ke wajibi. Sai malam ya sake dawowa game da wannan batu na imani. Wa amma ziyatul iman min jihatil ijmali wa tafsil. Amma idan aka zo magana karuwar imani, imani ya karu kuma ta ɓangaren wato ya karu a dunkule ko ya karu bi tafsil, filla filla. Akwai abin da zai kara maka imani a dunkule, akwai abin da kuma sai ka shige shi ɗaya bayan ɗaya, kana aikatawa ɗaya bayan ɗaya, imaninka zai karu. Sai ce fa ma'lum, abin da aka sani, annahu la yajibu fi awwal al-amri ma wajaba ba'da nuzul al-qur'ani kulli. Yace abin da aka sani shine annahu la yajibu fi awwal al-amr, wani abu bai zama wajibi ba ne a farkon al'amari, ma wajaba ba'da nuzul al-qur'ani kulli. Yace farkon musulunci, Allah ga misali, akwai abin da bai zama wajibi ba ne saboda qur'ani bai gama sauka ba. Amma qur'ani yana gama sauka ga baki sai ka ji wata aya ta ce ashe abin nan wajibi ne ka yi shi, dole ka yi shi. Amma da ba a ce wajibi ba ne. To amma kan qur'ani ya sauko ba wajibi ba ne, da qur'ani sauka baki sai tabbatar maka cewa abin nan wajibi ne, dole ka yi. Yace wala yajibu ala kulli ahadin min al-imani al-mufassal. Yace kamar da ba za a ce dole ba ne sai kowa ya imani cikakke filla filla. Mimma akhbara bihi ar-rasul, na daga sallam ya ba da labari, ma yajibu ala man balaghahu khabaru, ga mutumin da labari ya zo masa dole ya aikata. Bi ma'ana akwai hadisai da dama da za su ƙara maka kusanci da Allah, hadisai da dama za su ƙara maka imani da Allah, akwai ayoyi da dama za su ƙara maka sirri ka san wane ne Ubangiji, imanin kai ƙaru.
Sai dai ya kasance Allah sarki ban samu malamin da zai ma wannan bayanin ba, ko kuma hadisin ban same shi ba, ba malamin da ya koya mu. To sai a ce dole sai ka same shi, abin da kai is unknown to you, kai baka san abin ba. Sai Allah kama ka da laifin me yasa baka san kaza ba. Sai Allah ba zai kama ba ya ce me yasa ba mu san hadisan ma'aikin sallallahu gaba ki ɗaya ba. Allah ba zai kama. Allah ba zai kama ba me yasa ba mu san kullu daqiqatin, duk wani point, duk wani wata hikima, wani wisdom na Qur'ani ciki da waje sai ka san shi dole dole. Allah ba zai ce mana dole ba. Daidai irin ƙoƙarin mu wajen neman sanin wisdom na Alƙur'ani, daidai inda ka tsaya, daidai imanin. Haka daidai irin binciken ka game da sunna Annabi sallam, hadisai na su ƙara maka imani da sukuwa wajen shiga aljanna, daidai irin ƙoƙarin ka zaka samu irin wannan. Wannan mutumin an haife shi a gidan malamai, tun da ya tashi hadisai ke gani, hadisan aljanna da hadisan wuta, kusan ya haddace suna, ya haddace hadisai 10,000. Shi ko tun da tashi a gona ya tashi ko a kasuwa, sai kuma mala'iku su kama shi su ce wani mai sa baka zama dan gidan malam ba? Irin yadda a hanyar zuwa gonarsa da zuwa kasuwarsa ya dan samu wani hadisi ko dan haddace Qur'ani yana yi yana yi, shikenan da shi za a bashi ladan. Shi ko ne tashi gidan ilimin da karatun ya ci gaba yana yi yana neman shiga aljanna, da shi za a bashi ladan. Allah ka ba mu ladan alkhairi. Yace kama fi haqqin Najashi wa amsali. Yace misali, ma ne ba da misali wanda za mu iya gani. Najashi, waye Najashi? Sarkin Habasha. Yayi sallah in ta Annabi sallah, bai taɓa sallah in ta Annabi. Ya karanta Alqur'ani, ba na jin karanta Alqur'ani yau. Amma ta yi sahabban sun koya masa wani ayoyin da ya karanta wanda Ja'far ibn Abi Talib ya karanta masa. Wazkur fi kitabi Maryam idan tabazat min ahliha makanan sharqiyya. Ta ya karanta masa ya haddace. Amma banda na fa me sani game da musulunci? Ta ya ba da zakka ta hanyar sadaka. Ta hanyar cewa lallai musulmi a basa su bata ya ƙasarsa. Ya yi azumi? Bai azumi ba. Ya zo aikin haji? Bai zo aikin haji ba. To sai a ce imaninsa dole sai imaninsa zama ina sai na Abubakar da Umar. Ibadarsa da kiyamul layl sai zama ina ta sahabbai. A'a. Yace wa amma ziyaratu fil amal wat tasdiq, amma haka ƙarin imani ta hanyar aiki da gaskatawa, al mustalzamu li amali al qalbi wal jawahir, wanda imanin nan na aiki da imanin nan na gaskatawa shi zai jawo dole ka samu aikin zuciya da gabbai. Wato kamar fa mutum a ɓata masa rai, zuciyarsa ta zama ta ɓaci, kaga alamar ɓacin rana a fuskarsa, me zai yi? Imma ya kundama a shari'a ko ya duka. To haka abin yake. Ba tadda za a yi mutum ya ce ya imani da Allah da manzansa sannan ba maganarsa a masallaci ce shi musulmi. Dole imanin nan ya shiga zuciya kai ratsa kamar ganka a masallaci, ko da ba ko da shi ba. Dole kana kuɗin zakka ka ba da zakka. Dole azumin ya zo ka fito kai azumin nan, tabbatar kana azumi. Dole kana da kuɗin aikin haji, mu ka tafi aikin haji, saboda ka imani da rukunin musulunci. To kamar yadda ɓacin rai ake gani a fuska, ake gani a hannu, ake gani a aiki, to lalle imanin shi ma sai an gani. Malam ce fa huwa akmalu min at-tasdiq. Yace kaga imanin da aka same shi ya tabbata a zuciya, gabbai suka tabbatar, ya fi kammaluwa akan kawai gaskatawa, allazi la yastalzim, gaskatawa da ba za ta jawo wani aiki ba, da aikin zuciya da aikin. Me aikin zuciya? Mutum kawai ya zauna ina tunanin Allah, aikin zuciya. Ya tunanin yadda ranar hisabi in ya zo shi ina makomarsa, yana jeranta ayyukansa na alkhairi da sabon Allah, shi kadai ba wanda ya sani sai Allah. Aikin zuciya ne. Kai wani aikin zuciyar ma ya fi aikin da za ka yi a fili, to da akwai aikin zuciyar da za ka yi shi ka zubar da hawaye, ka ƙara kusanci da Allah. Allah ka ba mu irin wannan daraja. Yace fa ilmu alladhi ya'malu bihi sahibu, kaga ilimin da mai shi zai aiki da shi, akmalu min al-ilmi, shi fi cika akan aikin da akan ilimin da alladhi la ya'malu bihi, mutumin da yana da ilimin baya aiki da shi. Fa idza lam yahsul al-lazim dalla ala dha'f al-malzum. To in dai abin da zai lazimta kasancewar wani abu ba a same shi ba, to shi ma abin da kuma za a lazimta masa din yana da rauni kenan. Wato in dai mutum zai sami ilimi, wato ilimi in ya zama ilimi zai sa mutum ya aiki da shi.
Wato yalzam min wujudil ilm al'amal. Dole ne idan kana da ilimi kai aiki. Amma muddin aka samu mutumin da yana da ilimi baya aiki, to kasancewa ilimi ya da me rauni. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم yake faɗa, laysa al-mukhbaru kal mu'ayyin. Wato gani ya kori ji. Shi laysa al-mukhbaru kal mu'ayyin. Yace abin da za a baka labari ba kamar abin da za ka gani wanda idan. Aka ce sarki ne ya kirawo Juha ya ba shi labarin wani abinci irin su alkakin nan da nakiya. Ya ce da Allah ya so masa alƙalanci, da nakiya da alkaki wanne ya fi daɗi? Ya ce Allah ya ƙara tsawon ran sarki. Ai ba haramun na kai hukunci akan gaibu, abin da baka gani ba. Amma da suna a hallara a gabansa zai iya hukunci. To aka kawo masa ga alkaki ga nakiya. Ya ɗauki alkaki ya ci ya ci. Sannan ya kalli nakiya ya ɗauka ya ci ya ci. Can ya sake ɗaukan alkaki ya ci ya ci. Can ya sake ɗaukan nakiya ya ci ya ci. Har khalifa ya gaji, kai ne na gaji, har yanzu baka ba amsa ba. Ya ce ya amir al-mu'minin, Allah ya ƙara maka tsawon rai. Ai a duk lokacin da ya ci alkakin nan sai nakiya da ce ni magani. A duk lokacin da ya ci nakiya ya alkaki ce shi ma gashi. Sai ka sanya hukunci a cikin su. To ala kulli hal, wato laysal mukhbaru kal mu'ayyan. Eh, gari ya koyi kamar a ta baka labarin kaza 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 kaza. Ai wane yana son ka, ko wane yana kin ka, wane yana ci maka mutunci, wane yana yaban ka, wane yana kaza. Duk baka taba ganin sai ran da ka haɗu da shi kaga ya ci kwalaka ya daga sama ya buga da ƙasa, kace lalle wannan da gaskiya ake bashi labari. Ka gani. Ko kuma kaga ya kyautata maka, ya maka abin alheri baka taba zata ba, ya ma kaza, duk abin da zaka ji daɗi ya maka. Ce lalle abin nan da ake faɗan nan da gaske. To shine malaki ba misali. Yace wa Musa alaihi salam, ya ce kaga annabi Musa alaihi salam, wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi da Ibn Hibban, Imam At-Tabarani fi al-Kabir, Imam Al-Albani ya sahaha shi a cikin wato Takhrij al-Mishka, hadisi mai lamba 5738. Yace kaga annabi Musa alaihi salam lamma ukhbira, lokacin da Allah ya bashi labari anna qaumahu abadul ijl, cewa mutanensa sun bautawa dan maraki, lam yalqi al-alwah. Tun yana wajen Ubangiji Allah ba shi labari cewa ga abin da ya bar Annabi Haruna ya kula masa da su. Amma Musa Samiri ya yaudare su, ya ja hankalinsu, an tara gwalagwalan da suka to da shi da ƙasar Misra. Suka yi dan maraki. Shi kuma Musa Samiri ya san inda mala'ika yake taka ƙasar, ya je samu ƙasar inda mala'ika ya taka, ya ɗauko, aka haɗa, aka yi wannan dan maraƙin da shi. Sai dan maraƙin idan an yi kusa sai dinga wani kuka, lahu khuwar, kamar kukan sa. Ma to kaga dan adam ya abin da yake ihu, kaga ayan ci gaba. Ya kamata su ce shine Allah su, wal iyaz billah. Annabi Musa an ga masa a can, amma bai watsar da Allah nan ba, bai wannan fushin ba har sai da ya zo. Yace falamma ra'ahum, ayan da ya gansu, qad abaduhu, da gaske ne sun bautawa wannan dan maraƙin, suna bauta masa, ga suna kewaye shi, suna masa dawafi. Yana zuwa kusa da su, alqal alwa, ya jefa da allunan Attaura, suka farfashe. Har sai daga baya tukuna aka zo aka tattara allunan, aka sake haɗa su, aka sake jona su, sannan aka rubuta su a takardu. Walaysa dhalika li shakki Musa min khabarillah. Annan Musa da aka bashi labari ba dan yana shakka akan magana Allah ba. A'a. Lakin al-mukhbar, sai dai labarin da aka bashi ne. Fa in jazama bi sidqi al-mukhbir, idan ya gaskata gaskiyar abin da mai ba da labari ya bashi labari, fa qalla ya tasawwar al-mukhbiru bihi nafsahu, ya ce ba zai iya kawo hoton da zai gane mai mai faru ba, ko da ya riga ya gaskata tun farko. Kama ya tasawwaru, kamar da ke kawo abin a cikin zuciyarsa in ya kasance a ciya gani. Wato mutumin da za a bashi labari ai wane ya kaza, ba zai gane me suka yi ba. Shin dan marƙi wani dan marƙi ne, dan marƙi mai katon ƙaho ko mai ƙaramin ƙaho, irin saniya nan ce mai baka da fara, ko kuma yalwa ce ko baka ce irin ko jajaye ce, ba zai gane ba. Ce misalin da ake bayarwa, mutum a ce bai taɓa ganin Makka ba ko bai taɓa ganin White House ba na America, duk abin da zai faɗa a ransa daban, amma in ya zo gani fa daban. To shine abin da zai kawo a cikin zuciyarsa ba zai kai abin da yake sawara ba, muddin ya gan shi da idansa guda biyu. Kama kala Ibrahim Khalil salawatullahi wa ala nabina Muhammad sallam. Ibrahim Khalil yake cewa rabbi arini kayfa tuhil mauta, rabbi ayya rabbi ya Ubangiji, arini ka nuna min kayfa tuhil mauta, kake rayar da matattu.
Mataccen ya mutu ake rayar da shi. Sai Allah ce qala awalam tu'min ya Ibrahim, ya Ibrahim baka imani ba ne? Qala bala na yi, walakin liyatma'inna qalbi, sai dan na samu ƙarin imani da nutsuwa a cikin zuciyata. So ke gani a fili. To idan aka ce masa Allah yana tada matacce, sai ta kawo hoton. Me yake fara numfashi? Me zai dawo? Wanne da ke fara motsawa? Ya ma suke tashin ne? Ba zai gane hakikanin ba. Amma idan aka nuna masa ba, zai gani. Za ga mutane suna fitina a rayuwa. Amma duk mutumin da ya ga yadda ake mutuwa a gabansa, sai ga ya kuka da jikinsa. Ya ga ya nutsu. Ya ga mutuwa a gabansa wane ya mutu, sai ga ya nutsu. Balantana a ce a gabansa wane ya mutu, suka wanke suka sa shi a likafa ne, suka kai shi suka sa shi a makara, suka je suka binne suka dawo, sai ga mutum ya yi hankali. Idan yana zuwa gidan shashatau ɗin nan, gidan shaye-shaye, gidan fitina, sai daina. Wanda mutumin da yake jininsa na kusa da shi a gabansa ya mutu, daga yadda rai yake fita, in ma ya gani cikin ni'ima, in ma ya gani cikin azaba. Allah ba mu ni'ima. Mala ya ce wa aidan kuma faman wajaba alaihi alhajj wa zakatu masalan. Haka mutumin da wato aikin haji da ba da zakka zama masa wajibi, yajibu alaihi min al-imani an ya'mala ma umira bih. Aka ce wani wajibi ne baka yi aikin haji, to dole imani da abin da aka bashi umarni. Wani dole fa ka ba da zakka, to dole fa yi imani da abin da aka gaya masa. Wa yu'minu bi anna Allah awjaba alaihi ma la yajibu ala ghairihi al-imanu bi. Ko sanin cewa Allah wajabta masa wani abu daga cikin imani, dole imani akan abin da bai wajaba ga wani ba. Alal misali, kuɗin zakka. Ni da ba da kuɗin zakka yanzu, ba dora mun na ba da zakka ba. Ba dora mun na ba da zakka ba. Na ga muna da yawa ko? Aikin haji miliyan 8 da yan kai. Ba dora maka yanzu sai hankalinka ya tashi, ya za ka yi biza, wannan jirgi za ka bi, jirgin alhazai ko jirgin international ko menene, duk ka sani kai imani Allah ya dora maka wani abin da ke wajibi ne, amma Allah bai dora wani ka ba. To da kana da dama jimala. Illa mujmalan, sai dai mu za mu imani mujmalan ne a dunkule, ba tafsilan ba. Me a dunkule? Lallai daga cikin rukunin musulunci, shikashikan musulunci, ba da zakka ga wanda ya samu kuɗin, aikin haji ga wanda ya samu iko. Shikenan. Amma zan tafi aikin haji, lallai ana buƙatar san ilimin aikin haji. Ina zan ɗauki miƙati? Ina zan samu ihrami? Me dokokin ihrami da sharuɗan ihrami? Ina ihrami me ba zan ba? Me ake so na dinga yi? Rukunin aikin haji, sunnonin aikin haji, yaushe ake fara, yaushe ake gama, duk sai na sani. Amma yanzu mu da ba mu jefa. In ka ga mutum ya ɗauki littafi ana koya masa, shi yasa kansa. Zakka, za a ba da zakka. Kana so ka san yanzu mai naira miliyoyi nawa zai bayar, me mai kadaran zakka, suwa zai ba. Wani aka ce ya zo masallaci zai ba da zakka, ga liman a zaune, bai ba liman ba, sai ke neman inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulub wa fi riqabil gharimin wa ibn sabili fi sabil. Sai liman ya ce a, ya ce kai ko da gaske kake zaka ba da zakar nan? Ya ce da gaske ma, da gaske zan ba da zakka. Ya ce aka yi kamanta da liman? Ya ce ai bai gan shi a cikin mutane takwas ɗin ba. Ya ce to ka gaya mu wanda ke karanta ayar, wa ke karanta ayar? Ba ne da ke karanta ayar zakar in ba malam ba. Haka shine farko shi kamata a fara ba alaka misali. Jira mata uku, biyu na. Mana cewa hada yajibu alaihi fihi al-imanu al-mufassal. Yace haka mutumin da Allah ya dora masa ba da zakka ko aikin haji, nan fa zai imani cikakke akan aikin haji. Lalle ka je ka karanta. Wanda Allah ya wuta masa ba da zakka zai imani cikakke akan zakka. Amma wanda Allah ya dora masa ba zai imani a dunkule ne. Wa kadhalika ar-rajul, haka mutum kuma awwalu ma yuslim, farkon da yake musulunta. Innama yajibu alaihi al-iqrar al-mujmal. Mutum ya musulunta a yanzu, liman ko na'ibi ko ɗan masallaci, wannan ya haddace Qur'ani, wannan ya haddace tafi mazhabar Malikiya gaba gida, wannan kuma ilimin usul fiqh gare shi.
Sun yi nisa wajen karatu, shekara shekaru suna azumi, suna aikin hajji, na komai. Haka ba su dai da mutumin da ya musulunta a yanzu ba. Shi ƙoƙarin ma da ake akwai masa ma ya ake alwala, ya za a ma ya sallar, sannan a zo a koya masa Fatiha, ya iya karanta Fatiha. Ya ce abin da ya wajaba a gare shi al-iqrarul mujmal, shine tabbatarwa a dunkule, ba filla filla ba. Kin tabbatarwa filla filla shine yadda zai yi sallah, ya yi zakka, ya yi azumi, ya yi aikin haji. Kafin nan ya tabbatar da wahdaniya na Allah Tabaraka wa ta'ala. Thumma idza jaa waqtu salah, kuma idan lokacin sallah yayi, kana alaihi an yu'min bi wujubiha wa yu'addiha. To shi mutum ne musulunta, lokacin sallah yayi, sallar isha ta zo, lallai bacin yayi wanka ya aski, to zo mai sallar isha da shi. Ya imani lallai akwai sallar isha ba, sannan yayi ta, dole sai yayi ta. Walam yatasawa annasu fi ma umiru bihi min al-iman. Haka mutane ashe ba su daidai ba wajen abin da aka umarce su na harkar imani, ba mai daidai ba. To da irin iliminka, irin yadda Allah ya umarce ka, kullum kana binciken a cikin addini, kana samun wani wajabci da sunnoni da hanyar shiga aljanna, to sun zama wajibi, sun zama hujja a kanka. Shi wanda ba harkar sa bace ta bincike wajen ƙarin ilimin addini, bai zama hujja a kansa ba, Allah bai kama shi ba. Me yasa imanin ka bai irin na kama da shehun malami wani ba, kuma malam wani mai karatu a bincike guri kaza, Allah bai kama. Yace wala shakka anna man qama bi qalbihi at-tasdiq al-jazm, hakika babu shakka mutumin da man qama bi qalbihi at-tasdiq al-jazm, wanda ya samu wato gasgatawa tabbatacce a cikin zuciyarsa, alladhi la yaqwa ala mu'aradatihi shahwatun wala shubha, wanda wannan ƙarfin imanin na gasgatawa a cikin zuciyarsa, wata sha'awanceceniya da san zuciya da saban Allah da shubha da rikice-rikice wanda zai kasa ya ma shakka akan Allah da manzansa da Alqur'ani, duk imanin nan ya fi su ƙarfi, zai gama da su. La taqaw ma'asiya, la taqaw ma'asiya. To nan imanin bai taɓa haɗuwa da sabon Allah. Walaula ma hasala lahu min ash-shahwati wa shubhati aw ihdahuma lama asa. Kaga idan aka ce kuma an samu mutum mai imani ya saba Allah, ya aka ya saba Allah, da ba dan shubha ta zo ba ko kuma sha'awanceceniya, da bai saba Allah. Bal yashtaghilu qalbuhu dhalika alwaqt bima yuwafiquhu min al-ma'siyah. Sai ga zuciyarsa ne kun ta dinga tuna imani da Allah, imani da Allah, imani da Allah, sai zuciyar ta shagalta da me? Da abin da ya dace da sabon Allah. Saboda a cikin menene zuciyarsa? Sha'awa ce, sha'awancece ne ce, cin sabon Allah, ko shubuhoyi wanda zai dinga inkarin Qur'ani, ya dinga inkarin sunnar Ma'aikatan sallam, ya dinga inkarin ma adabin kansa, ya dinga kafirta sahabbai. To shine a cikin zuciyarsa. Ke fa yaghibu an at-tasdiq, haka wannan sai ya bata, ya rasa samun gazgato da gazgatawa game da la ilaha illallah wal wa'id, da kuma wato alƙawari da Allah yayi ga mutumin da ya saba masa daga wuta. Daga nan sai me? Fa ya'sa aw fa ya'sa, sai saba Allah. ولهذا والله أعلم, saboda haka wace Allah ne fi sani, Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazni zani hina yazni wa huwa, cewa mutum baya zina a lokacin da yake zina yana mumini. Kafin ya tafi ya zina mumini ne, darajar imanin sa ta taba hanyar hanta sama. Amma lokacin da yake wannan aiki ya fada cikin wannan fitina na musiba da wannan virus ya fara taba shi, to ba mumini ba ne shi. Yace fa huwa hina yazni yaghibu anhu tasdiquhu. Lokacin da yake zinan nan sai gazgatawa da ya da Allah da darajar da girman la ilaha illa sai su kau gaban zuciyarsa. Kuma da gazgatawarsa da yayi lallai haramun ne a yi zina sai ta kau gaban zuciyarsa. In ma wanda ya ce halal ne, wanda ya ce zai tuba, wanda ya ce ai kaɗan kaɗan za a yi, girmamar zunubin sai ya kau gaban zuciyarsa. Azabar da Allah zai masa sai ya kau gaban zuciyarsa. Allah ya mu. Wa in baqiya aslu at-tasdiq fi qalbi, duk da cewa akwai asalin gazgatawa da la ilaha illallah a cikin zuciyarsa, asalin yana nan, foundation din yana nan, amma branches din ne suka bata, dai sassare bishiyoyin, branches din bishiyar, amma foundation din yana nan. Sun mu'awiduhu, sannan sai imanin ya dawo bacin ya gama. Yace fa innal muttaqina kama wasafahum Allah bi qawli, ya ce kaga masu tsoron Allah lokaci yayi, na'am, Ina ganin za mu tsaya nan, za mu ɗora akan wannan hadisi insha Allah sati mai zuwa. Allah ya sa mu dace. Zan tsaya inda akwai tambaya ɗauko biyu sai. Wa alaikum salam. Wannan baya cikin maudu'in mu ko? To sai ku kwalmaɗo shi kenan. Zai mai? Wato yanzu idan Allah kiyaye, ba zan ce ka fita ba, wani ya fita waje sai ga wani ya kunna kiɗa, ya sa loudspeaker kamar masu tallan abubuwan nan, tallan Indomie ko tallan MTN ko na kiɗe-kiɗe su da zumba. Kana ganin za a samu zunubi a wajen Allah ko ba samu? Za su iya samu. To shi mutumin da ya buɗe loudspeaker yana zikiri, kiɗa yake ko waƙe-waƙen banza ko ambatan Allah yake? Ambatan Allah yake. Ambatan Allah nawa yake? Allah ne. Tunda ba na wani ba naka ba ne, ba ruwan Allah ya biya shi ko kada ya biya shi ba. Iyakaci ka ce a fahimta ta hakika ba haka mata yau. Amma kuma sahabbai sun ɗan ɗaga muryarsu a irin wannan gurare, musamman ashirin Zulhijja. Abu Hurairah da Abdullahi bin Umar suna shiga kasuwanni suna kabbarbari su ɗaga muryarsu. A Mina ma ka ji Minan kamar za ta fashe lokacin akwai duwar wasu, kamar za ta fashe saboda duk an ɗaga murya gaba ɗaya. Ashe akwai asalin ɗaga murya wajen zikiri. To magana kuma tadarru'an wa khufiya wa khifatan a wata ayar ya danganta ga zuciyarta. Tabbas tadarru'i ana gane siffar mutum, kankan da kai ya tuna Allah, za ka ganewa. Wani kawai wani ko zai la ilaha illallah, la ilaha illallah, za ga akwai ɗan nutsuwa, akwai girmama lafazin. To amma ni da kai mai hukunci, lada ko rashin lada ba nawa ba ne, ba na ba ne. Amma idan yana zunubi kai tsaye, za mu ce wannan abun ba daidai ba ne kai tsaye. Iyakaci shi mai ɗaga muryar ta mu ce idan yana so aikinsa ya kuɓuta gaban riya ya ɓoye. Amma ya halatta mutum ya zikiri ya ɗaga murya. Inda shari'a ta hana mutum ya ɗaga muryarsa da ƙarfi ko ya ɓoye ƙasa-ƙasa. Wala tajhar wala tukhafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila. Wannan idan kana yi muna yi, kamar a cikin masallaci na makara na zo kana sallah ma sai fara sallah, muna bayyana karatunmu, ni ba zan iya jin naka ba, kai ba ka jin na ba, sannan ni ma ban ji na daidai ba, kai ba ka ji naka daidai ba, kaga akwai matsala kenan. Da sai mutum ya tsaka tsaki. Amma inda zan yi zikiri na ambaci Allah, la ilaha illallah, ta wani ma yana fasadi ya ji la ilaha illallah ya bari, kaga yayi amfani. Amma shin ko kullum ake so a yi wannan? A'a. Duk sati kawai sau ɗaya ake so? A'a. Ya halatta lokaci zuwa lokaci ka ɗaga wannan muryar ta. In ma su kira ka zakiru ko su kira ka menene, duk dai kai ka yi dan ya zama wa'azi wanda ya san ana yi wa zikir fa inna dhikra. Tunda wani sai ma ka ce bayan Allah ku yi zikiri, ku yi istighfari, salafu suna haka, suna haka. Bayan sallam lokacin da ya zo ya hana su arba'u, ai saboda suna ɗaga muryarsu ne, ɗaya baya jin na ɗaya, ɗaya baya jin na ɗaya, kamar za su haukace, yasa ba su a haukace. To in muka zo muka samu mutane sun haukace a masallaci suna zikiri, sai mu ce ala bi dhikri tatma'in alqulub. Ba a haukacewa da zikirin Ubangiji. In mutum ya haukace shine mahaukaci. Yasa lokacin da aka samu magana akan cewa akwai wasu bayan Allah da suke jin ayar Qur'ani su ma shin ya halatta irin wannan? Akwai maganganu da dama da Ibn Taymiyyah ya da wasu malamai, Ibn Qayyim, Wasu na ganin cewa gaskiya kada mutum ya kai wannan ɓangaren. Tunda wa ya fi kwa tsoron Allah? Ma'aikin sallah. Suka fi kowa gane fahimtar addini da imanin sahabbai. Shin suna suma in suka ji irin wannan ayoyi? Kuka suke yi. To ala kulli hal, ina gani tabbas mutum shi in ya san karatun ya daidai. Amma kada ya hana shi wata ran bayyanawa. Kana masallaci a kula speaker a hannunka, babu laifi kai zikiri ka ɗaga muryarka. Wani lokaci wanda bai sani bai san ana yi, wanda kuma yake shirmansa yake samun Allah ya ji sunan Allah, la ilaha illallah, ya ɗauka mutu aka yi fito yana ɗaura wando. A ina aka mutu? A ce zikiri ake. To haka wannan an koyar, kuma ka yi aikin alkhairi. Amma ko kullum ya kasance a ce duk masallacin nan kowa zikirin sa ke a ɓoye, ba wanda ya sani, sai yaran masaso musamman ana zikirin. To lallai zikiri din a bayyana shi a san ana yi, sannan kuma a yi shi a bisa tsarin shari'a. Amma lada na gaba ki zai ba da ladan Allah ne ba, kuma zai duba zuciyar kowa. Shi yasa ake cewa lallai wanda suke da abu sunna dinga zikiri. Allah kallin safa da yamma. Kana da abu sunna, lallai alama kai mai sunna ce zikirin safa da yamma shine mai sunna. Amma kana sunna baka zikirin safa da yamma, to lallai akwai alamar kushin maka akan sunniyar mutum. Wallahu a'lam. Barakallahu fiik. Na'am. In za ka mata hukunci akan abin da yake yi, sai ka duba haka me yake yi tukunna. Shin shari'a ta ba da hadisai wanda suka keɓe ranar Juma'a da wani zikiri? A'a, sai dai an keɓe wata awa a ranar Juma'a, duk mutumin da ya dace da ita ya yi addu'a, Allah zai amsa masa. Addu'a aka ce, ba zikiri ba. Amma an san ranar Juma'a me ake so a yawaita yi? Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan mutum ya zo salatin Annabi, ya ta yin salatin Annabi, alkhairi ne. To sai mu ce masa method ɗin da ya bi wajen sada alkhairin ya kauce. Amma ba za mu ce 100% Allah bai ba shi ladan ba. Dan ba mai ba da ladan? Allah. Yanzu in Allah ya ga dama ce Fir'auna shiga aljanna, sai mu ce me yasa? A'a. Zai ce Allah sunnarsa tana nan, za ta tagayyar. Ma yubaddalu qawlu ladayya. Amma in ya ce shiga jahannama, Iblis kamar in yafe maka, ya za a yi? Ko kuma da kuka aikin alkhairi ku shiga wuta, ya za a yi? Shine mai komai. Amma la yubaddalu qawlu ladayya, wa rahma Ubangiji. Saboda haka la natahakkam akan aikin Ubangiji mu ce a lallai wani wuta zai shiga, ya shiga wuta ba zai fito. Amma idan za mu yi hukunci akan cewa aikinsa bid'a ne ko ce Annabi sallallahu bai ba, kuma yin haka bid'a ne, amma kuma bid'a ce wata ɗamfara da abin da yake da asali, saboda zikira na Juma'a abu ne mai muhimmanci, musamman addu'a, musamman salatin Annabi. Saɓanin bid'ar da take ba ta da nassi wanda ya tabbatar da gurin. Akwai ranakun da ba a ce ai wani abu a ranar ba, mutum ya zauna yana yi, haka wannan hukuncinsa daban. Da kuma rana mai daraja mai wannan aikin alkhairin, sannan mutum ya kawo wani abu kama da irin alkhairin amma da ƙari. Har ba ka ce masa totally 100% ba daidai ba ne. Tunda akwai salatin Annabi a ciki, akwai addu'a a ciki, sai ya karo da wani abu kuma. To na Allah ne zai masa hisabinsa. To amma dai abu dai mafi kyau shine mutum yadda Annabi sallallahu ya faɗa da sabonsa, insha Allah. Sannan yawan faɗin wane ɗan bid'a ne ba zai sa ya gane bid'a ba, sai dai zaka ce abu kaza bid'a ce. To amma a guji haɗa bid'a da abin da yake da asali, da kuma abin da aka ƙara shi, da kuma abin da ba shi da asali. In totality, lallai bid'a ita ce abin da aka yi ba shi da asali kwata-kwata. Wannan bid'a ce kai tsaye. Amma abin da kamar sallar tarawih, wannan ba bid'a bace, sunna ce ta khulafa ar-rashidin. Asalin ce alaikum bi sunnati wa sunnal khulafa ar-rashidin, kaga da asali. To amma abin da ba shi da asali mutum ya yi shi, to shine abin magana ce. To amma idan aka samu asali an yi, mutum ya zo ƙara har da gishiri da magi da wasu abubuwa da yaji da spices, to Allah ne zai masa hukunci a kai. Ya kace mu ce wannan da ka ƙara baya ciki, wannan baya ciki, kai abin da yake ciki. To da wani sa'in ka kwabe masa ma abin, ka hana shi gaba ɗaya, zai zama ba zai ba. Yana aikin alkhairi, a ganin sa aikin alkhairi, ka zo ka hana shi, ka daƙile masa. To sai da ka bashi ƙarfin gwiwa ka ci gaba, amma banda kaza, banda kaza, yi kaza. Idan mutum ya samu wannan damar, to lalle ya dace ce kaza bid'a ce, ya bayani filla filla. Amma ba kawai Ruguza masa bid'arsa ba, sannan baka bashi substitute ba. Dole in ka ruguza kaza sai ka ba da kaza. Kuma sannan mutumin da yake kaza biɗa ce, shi kai kana yin daidan. Kada mu kasance kullum muna fighting akan cewa mutane suna biɗa, suna biɗa, kai kuma me kake na sunna? Kai kuma ya kasance ka bi kwa sanin kanka, lalle kana yi, to lalle ka dage wajen bayani akan sunna kuma ka yaƙi da biɗa. Wannan kai ne insha Allah. Alaikum salam.
Tausayi da imani suna tafiya ne ko duk abu daban?
Tausayi yana shiga cikin imani, kuma akwai lokacin tausayi ba shiga cikin imani. Kamar mu imaninmu da Allah da manzansa, in kai mutum ya haɗa tausayi a ciki, ya dace da imani ko zai samu lada a ciki. Amma ka ɗauki tausayin 'yan mishan, yanzu wanda suka fi kowa iya tausayi a duniya Turawa. Su banda tausayin ɗan adam ma har da kare tausayin sa ake, su mage tausayin sa ake, da plants tausayin sa ake, a yadda za su rayu kada su lalace, tausayi. Bature wanda fi shi taɓa ƙirji, tausayi. Ba gwada suna lada ba, su lada, saboda asali ba su samu imanin ba. Amma wanda ya samu imani ya samu tausayi, bi ma'ana in ka da imani na hakika zai baka tausayi na hakika. Amma tausayi na duniya baka da, daidai yake da mutumin da yake da ido amma baya gani, ga idon dai amma baya gani. To haka saboda bai da asalin imani, tausayin su bai masa amfani ba. Qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an. Saboda ba asalin, ba asalin. Kan mutum ne muka gida a sama, shi ba ya sama, shi ba ya ƙasa. Ka san wata nan za a faɗo, but ba foundation. Wallahu a'lam. Barakallahu. Alaikum salam. Na'am. Malam, sanna zuwa akan insha. Na'am.
Hadisin da malam ya karanta ɗazu wa la yazni zani.
Na'am.
Wajen daga imaninsa. Malam, idan ya gama, imanin zai dawo ne ko kuma har sai ya tuba sannan imanin zai dawo?
Eh, gashi nan yartafi'u kadhulla, imanin duk abin da ya sama zai ƙasa. Zace ƙarshen alewa ƙasa, duk abin da ya sama zai dawo. In kaga ya ci gaba da tafiya ya wuce can wajen da ake kiransa da suna, ya sunansa, zonan layer na sama, na'am, ozone layer, shi ne ta tafiya zai dawo. Amma in dai a duniya ne ya sama zai dawo. To malamai suka ce yartafi ka dhulla, zai sama ne kamar inuwa, in ya gama sai dawo masa. To shine za ka ga muminin a da mumini ne sai je istighfari. Ai mutum bai istighfari sai tuno abin da ya ba daidai ba. Ya za a gane ba daidai ba ne? Imanin. Imanin zai fara zuwa, na saba Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, ya je ya wanka, ya je ya nafila raka'a biyu. Asalin duk mutumin da ya zanibi ya zo ya alwala, kyautata alwala, ya nafila raka'a biyu, da ni Allah kan kare masa zanubi, Allah zai kankare masa. Me aka yi na tuno da akwai alwala, akwai sallah, akwai neman gafara, imani. Amma lokacin da ya zo haikan zai wannan fajircin sabon Allah, imani ya yi sama, sai shi ta bashi excuses, ai Allah zai yafe maka, ai wannan na farko, ai wannan baka sake ba, kai da shi dan haka. Shi ne. Allah ya saka mana. Barakallahu fikum. Tayyib, za mu tsaya nan. Na so a ce mun ci gaba, amma dai ina fata irin wannan karatuka ana gane su saboda suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma shi sa muka sanya littafin shi ma mun kusa zuwa ƙarshen sa. Insha Allah za mu sa littafi wanda ke kama da shi idan mun kammala insha Allah. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.